Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yi haƙuri da ni na kuma sake ji waiwayowa. Amma ban tuna iya gaskiyar al'amari ba riƙe ko kuma in ce dai zan barta ne sai mun sake, sai na tabbatar da inda gurin yake don addu'an ta ɗan shige mini. Amma a cikin jihazu na Sheikh Gibrima ina ganin in aka duba akwai cikin subu'us sani, cikin subu'us sani na ranar Litinin aka duba akwai inda ya kawo ta addu'a yana cewa Allahumma ilayka qasattu wa bika waqaftu wa bi nabiyika. To wannan gurin ita daidai wannan gurin to ana aikin ta kafa 108 adadin haƙƙo, kafa 108 adadin haƙƙo, amma kwana uku ake raba shi. Ana raba shi kwana uku ake raba shi. Wallahi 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 wannan maganar babu magana cewa wani ne ya ba da shi wannan sirri, shi Sheikh Gibrima shi ya ba da shi da kansa. Wanda Sheikh Gibrima shi ya ba da shi da kansa. Kuma wani malami na shi yake gami ya ce wallahi lalura ya shiga sai ga Sheikh Gibrima ya ce mai wannan gurin ana karanta shi 108 amma ya raba kwana uku akan buƙata na kuɗi. Magana in dai ta kuɗi ne to a sa wannan a gani. So babu wani maganar shakka a cikinsa. Allah kuma ya dafa. Amma kafa 313 a subu'us sani na jihazar sirri na da sabi wasa'i na cikin na Sheikh Gibrima, subu'us sani na ranar Litinin, inda Salatul Fatih yake, inda yake cewa Allahumma ilayka qasattu wa bika waqaftu wa bi janaka waja'atu wa Muhammad wa bi rasulika. So wannan gurin da ya zuwa inda yake cewa amin. So wannan salatin zuwa amin ɗin nan shi ake karanta kafa 108 adadin haƙƙo, amma a raba ta kwana uku akan lalura na kuɗi. Akan lalura na kuɗi ko wacce ce a gwada. Allah ya shige mana gaba. Akwai ita ma dai har yanzu a cikin jihazu din, fa'ida na jihazu din, almajiri ko wane ne shi, idan an kawo mashi aiki aka zo mashi da buƙata ko wace iri ce, to ana iya ɗaukan jihazu na wannan ranar a karanta ta akan wannan buƙata. Ina ganin jihazun ta kasu kashi bakwai: subu sani, subu awwalu, subu sani, subu salisu, subu rabi'u, subu khamisu, subu sadisu zuwa subu sabi'u. So kowannen sa ina ganin subu awwalu yana magana ne akan ranar Lahadi, subu sani ranar Litinin, subu salisu ranar Talata, subu rabi'u ranar Laraba, subu khamisu ranar Alhamis, subu sadisu ranar Juma'a, sai subu sabi'u ranar Asabar. So duk ran da aka kawo maka wata kuka, a'a kana da wani abin da kake tunanin ka karanta, a'a ko jihazun ne, to a gwada jihazun nan na wannan rana a karanta ta kafa bakwai Allah ya sare, kafa uku Allah ya sare, kafa ɗaya Allah ya sare, kafa uku Allah ya sare, kafa bakwai ne, a'a 11 mutum ya iya karanta, ya danganci irin sabon ka da karatun ta gaskiya. Na wani lokacin ba ka saba da abu kuma sai ga ɗan cima lokaci, kuma almajiri bai rasa abin karance karancen shi da abin da zai ba zai so a taɓa mashi lazumin sa da yake yi ba. Dan wasu lokaci da yawa lazuman nan su ne idon almajiri, in ya bar su sai ga abubuwan ma dai su ma suna neman su bar shi. To Allah ya kiyashe mu. Amma wannan shine fa'ida na wannan jihazu din, ana amfani da ita sosai akan irin waɗannan larurori, kuma Allah yana yasarewa. Allah kuma ya yasare mana, ya yassare mana buƙatun dukkan waɗanda za su kawo kuka gare mu don isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malaman mu mun gode, Allah saka da alkhairi. Mun ba ku a nan sai um salam, sai kuma an sake jin mu dai. Ai ta haƙuri da mu dai, ai ta haƙuri da mu, almajirai ne, abubuwan bayarwan ba su da yawa. Dan dai abin da ya samu dai da kuma rashin lokaci so da yawa gaskiya shi yake ɗan takura ni, musamman akan maganan voice note ɗin nan. So amma dan groups ɗin suna da yawa. So amma insha Allahu za mu da ƙoƙari dai ko yaya ne, ko da ɗaɗɗe ne, ana ɗan jefawa gwargwadon abin da Allah ya sawwaƙe. Allah ya shige mana gaba. Malamanmu wasu barista, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara tare iya kuma ƙara kusanci isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gode, mun gode, mun gode. Kwana lafiya.